To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan lallubo tare da gayyato fitattu da kuma ƙwararru masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, har ma da sha'anin noma da kiwo, da sarakuna, mata da matasa, domin tattaunawa akan batutuwa da ke ilmantarwa su kuma faɗakar har masu nishaɗantar da ku a wasu lokuta. Yau dai rana ce ta Alhamis, 15 kenan ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1444, wacce kuma ta dace da yau 6 ga watan 4 na wannan miladiya 2022. To kamar yadda aka sani, ni ne naku Umar Muhammad Gombe, wanda zan ci gaba da jan ragamar shirin har a wannan lokaci. To kamar yadda aka sani, mukan gayyato baki daban-daban. A yau ma mun yi a wato karɓe bakuncin tsohon shugaban a wato ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe, kuma a yanzu haka shine shugaban kwamitin kula da albashin zababbu a wato da kuma 'yan siyasa a Najeriya, wato a wannan ƙarƙashin a ma'aikatar Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, wanda yake kwamishina a wannan a hukuma. A yau kuma za mu yi duba ne akan abin da ya shafi abubuwan da suka biyo bayan zaɓukan shugaban ƙasa da na gwamnoni da aka kammala kwanan nan. Duk da dai akwai waɗansu zaɓukan cike gurbi, amma za mu duba abubuwan da suka biyo bayan wannan zaɓe. A ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, barkanka dai.
To alaikum salam. To mu fara da batun zaɓuka. An kammala zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisun dokoki na jihohi. Ya kuka kalli zaɓen, musamman a ɓangaren ka a jihar Gombe? Zaɓen ya canza salo, sakamakon da aka samu a lokacin shugaban ƙasa ba shi aka samu a lokacin zaɓen gwamna ba. Me ya faru?
To alhamdulillah, wato kamar yadda ka faɗi, an yi zaɓe, kuma zaɓe na gaskiya, zaɓe mai kyau, kuma kamar yadda ƙungiyoyi na addinai da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka yi ta fatan alkhairi, aka yi ta addu'o'i, Allah sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. To alhamdulillahi, an yi zaɓen nan an gama lafiya, sai dai irin ɗan abin da ba za a rasa ba. Kuma a alal hakika an yi zaɓe, wannan zaɓe ya bar baya da ƙura a wurare da dama, kamar yadda ka gani, ba kamar a jihar Gombe kaɗai ba, akwai jihohi da dama waɗanda manya-manyan 'yan siyasa sun taɓa ƙasa ko gwamnoni, wadda da ba kasafai ake samun haka ba, a ce gwamna ya tsaya sanata kuma ya faɗi wannan zaɓe da ya tsaya. To kaga duka an samu irin waɗannan abubuwa na abin al'ajabi, wadda kuma dama demokaradiyya ce. Kuma wannan ya nuna cewa demokaradiyyar Najeriya ta fara kankama ko ta fara inganta ko ta fara nuna yadda ya kamata. Jama'a suna iya bambancewa ko su kan nema kansu mafita ko sakamako. To a gaskiya, a yadda aka yi wannan zaɓe, kamar yadda ka faɗa, kamar a jihar Gombe an yi zaɓe wadda kuma mai girma tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar Gombe da ma sauran waɗansu jihohi da ma ba a taɓa yin PDP ba, kamar a Yobe da Borno, an samu ƙuri'u na ban mamaki.
Sosai.
To wannan ƙuri'a kuma Ba za ta baka mamaki ba a cikin yanayin da muka samu kanmu, musamman mu a North East. Kaga shi ɗan takara da ya fito daga Adamawa, kaga ɗan North East ne. Sannan kuma na biyu, irin rigingimu da aka saka ƙasa a ciki ko wahalhalu wadda suka gabata kafin lokacin zaɓe, walau na ganganci ko kuma abu ne wadda yake haka kawai ya zo ko shirya shi aka yi, kamar misali wahalar mai da tsawon shekarun wannan gwamnati mai albarka ta Muhammadu Buhari, an samu sauƙi, an samu mafita akan harkar mai. To amma kwatsam kusan lokacin zaɓe sai mayin nan sai ya yanke. Haka kuma aka kawo tsari na canjin kuɗi wadda a gaskiya bai yi wa 'yan Najeriya daɗi ba. Kuma kaga irin rigingimu da wahalhalu, in an ce maka ma wasu sun rasa rayukansu a dalilin wannan wahalhalu da canjin kuɗi, wallahi kar ka yi mamaki, kar ka ƙaryata. To kaga wannan ya saka mutane da dama kunci da bakin ciki a zukatansu, wadda a gaskiya in gaya maka, inda ba don siyasa irin ta Najeriya ba, wataƙila ai da APC ma za ta iya rasa shugaban ƙasan da ta samu, domin wahalar da aka sha ba na wasa ba ne. To a can, kamar yadda na gaya maka, wataƙila gami da ko haɗe da waɗannan wahalhalu da aka sha da kuma wataƙila a kawo ɗauki wa ɗan uwa, misali Atiku a matsayinsa na North East, wataƙila kawo wannan ɗauki ya yi tasiri. Sannan kuma akwai harka na addini wadda ya shigo cikin wannan zaɓe sosai sosai. To wannan harkan addini da ya shigo, idan ka kula a North East muna da addinai mabambanta wadda ba za a ce ƙarfinsu ya zo ɗaya ba, amma kowa na da irin nasa tasiri. To kaga shi ma wannan ya fito a cikin alƙaluman zaɓe. To waɗanda suka samu kansu ba za su iya yin Labour Party ba, sai suka koma yin jam'iyyar PDP. Dama jam'iyyar nan PDP dama gidansu ne. To ina ga waɗannan suna ɗaya daga cikin irin abubuwan da suka yi tasiri a sakamakon zaɓe a North East da kuma misali Gombe da kake magana, inda na fito.
Na to a kamar an samu Muslim Muslim ticket, an kuma ci nasara a wannan, ko da yake wasu na ganin kamar sabon abu ne, amma ya maimaitu bayan shekaru 30 da zaɓen Abiola da kuma Baba Gana Kingibe a 1993, sai gashi alif da wato 2023, bayan shekaru 30 an sake maimaita wannan kujera. Me yasa a baya ba a samu tsangwama a kan sha'anin addini ba kamar wannan karan?
To ba za a ce ba a samu ba. Dukkan mutumin da yake da addini ko yake da wani belief ko abin da ya yarda da shi ko abin da yake bautatawa, yana da kishin wannan abu. Shekaru 30 ba da suka wuce akwai korafin, amma bai kai na yanzu ba. Me bambanci? Bambanci yawan mutane. A shekaru 30 ɗin nan mutane nawa suka karu masu jefa ƙuri'a? Ai kaga suna da yawa a Najeriya. Sannan kuma a wancan lokaci ba za ka ji surutun sosai ba, domin kafafen yada labaru guda nawa ne? Amma a yanzu in an ce maka kafafen yada labaru na gida da na waje da intanet da na waya da na sada zumunta, ai ba za ka ma iya irga su ba.
A sosai.
To sabida haka dole korafin yanzu ka fi jinsa akan na da, amma ba wai daɗin ma ba a yi ba. Amma abin magana a nan shine, a mu 'yan Najeriya mu daina yaudaran kanmu da batun maganan addini. 'Yan siyasa da Musulmi da Kirista da Bahaushe da Inyamuri da Bayarabe jam'iyyar su ɗaya ne, addinin su ɗaya ne.
Haka ne.
Shi talakan Najeriya shine addininsa daban, jam'iyyarsa daban. Domin in ka dube su a majalisu, ai kana ga suna haɗin kai, suna ayyuka a kwamitoci, su yi aiki na ƙarya da na gaskiya, a yi abin da za a taimaki ƙasa, a cuci ƙasa, duk ba abin da ba a yi, kuma duka tare suke. To saboda haka yanzu idan ka ce Muslim Muslim, ka gaya min yanzu misali, mai girma shugaban Buhari masallaci nawa buɗe ko makaranta nawa buɗe na addini?
Babu kusan.
Ko to shi mataimakinsa church nawa ya buɗe? To abin da muke so jama'a su gane shine da ya kamata a tsawon shekaru da muka taho zuwa nan zuwa yanzu, bai kamata a ce mu damu da addinin shugabanninmu ba. Ya kamata mutum ko bayi da addini ya shugabanci Najeriya, muddin idan zai cire 'yan Najeriya kitse a wuta, muddin zai yi shugabanci da adalci, muddin kowa za a ba shi haƙƙinsa. Ina ga waɗannan ne abubuwa da ya kamata mu mai da hankali a kai, amma ba batun maganan musulmi da musulmi. A lokacin da Buhari aka zaɓe shi, ai cewa ya yi kusan waɗanda ba su zaɓe shi ba kawai ba za su ci moriyar gwamnatinsa ba. Amma a ƙarshe ya aka ƙare?
Sai da ya hau abubuwan su
Da ya hau ba a yi musu ba?
An yi
Kusan ma sun fi ma arewa moriya.
Haka ake.
To sabili da haka, yanzu kamar ƙasashen Inyamurai da ba a yi ba, yanzu ba gagara da ta gagara ba, gashi an yi ta ba?
Ta Second Niger.
Second Niger Bridge da waye zaton za a yi da irin statement da shugaban ƙasa ya faɗa lokacin da aka rantsar da shi?
Gaskiya ne.
Amma daga baya ya sake tunani. Ayyukan gwamnatin tarayya a Najeriya babu inda babu su. Babu wani zone na Najeriya, political zone na Najeriya, wadda babu abin da gwamnatin nan ta yi. To kaga shine abin da ake tsammani daga wajen shugaba. To ina ga batun maganan harkan addini, ya kamata musamman kamar da na faɗa, mu talakawa a ƙasa mu gane cewa kawai wasu suke amfani da addini suke yaudaran mu, amma mu dubi yadda shugabanni suke mu'amala. Ka duba yadda mai girma shugaban ƙasa yake tafiya ya tafi Turai, kaga yadda aka nuna masa wani bambanci na addini? Ba a nuna masa ba. Kaga yadda 'yan majalisu suke cuɗanya a tsakaninsu da musulmi da Kirista, Berebe da Inyamuri da Bahaushe da Itsekiri da Nufe, duk ana haɗe, asirinsu ɗaya. Amma kowa in ya dawo ƙasa ya ce yarensa daban, ya ce addininsa daban. To wannan ba zai taimaka wa ƙasa da komai ba. Ya kamata mu dage ne kawai wajen zaɓen shugabanni na gari a cikin Najeriya nan. Najeriya tana da daɗi sha'ani, domin a matsayinka na wadda kake nan garin Abuja ko ma daga ina ka fito, misali ka yi mu'amala da Kirista wanda ya baka sha'awa, har ma wataƙila ya zama amininka. Ke na Kirista ma yanzu yau wani Kiristan in ya tashi ɗaukan amanansa zai ɗauka zai bai musulmi, domin ya fi aminta da musulmi.
Ƙwarai kuwa.
Haka kuma wani ma za a musulmin shi ma akwai wanda suna yin mu'amaloli na aminci na gaskiya da wadda ba addininsa ba. In mun tafi kasuwa, ka saya a wajen Inyamuri, ka saya a wajen Berebe, ka saya a wajen Bahaushe, a nan duka babu bambanci. Kasuwa tana tafiya lafiya. In an shiga mota a tasha, da Kirista da musulmi da Bahaushe da Inyamuri da Itsekiri da Nufe, kowa zai shiga mota, za a tafi inda za a tafi, kuma ana zaune lafiya.
Amma a akwati.
Amma In an zo akwatin, in an zo zaɓe, a yi ta yaudarar 'yan Najeriya. Saboda da haka ina ga lokaci, musamman wannan zaɓe yadda ya nuna, muna ga in Allah yadda zaɓe na gaba wataƙila za a tafi. Yanzu da lokacin da aka yi Muslim Muslim ticket, ai akwai wanda suke zato kamar abin ba zai yiwu ba, kamar ko baya aka ce a matsayin wayewa, tun da da an taɓa yi can baya. To yanzu kuma gashi wasu suka tashi kai tsaye, har ma da manyan mutane waɗanda za su baka mamaki, inda ba irin ƙasa irin ta Najeriya ba, ire-irensu ba za su fito su yi maganganun da suka yi kafin lokacin zaɓe ba akan kuma abu na addini. Amma yau gashi duka dai Allah ya kunyatar da su. Talakan Najeriya ɗin dai ya fara fahimtar cewa abin da zai cire masa kitse a wuta kawai yake, ba batun maganan addini ba. Saboda haka wannan zaɓe da aka yi, a zaɓe ne Na gwajin dafi wadda kuma na farko ya nuna cewa Najeriya yanzu ta fara fin ƙarfin ƙabilanci, Najeriya ta fara fin ƙarfin addini. 'Yan Najeriya sun yi hankali, 'yan Najeriya sun gane cewa mutanen da za su iya cire musu kitse a wuta kawai shine ya kamata su jagorance su. To kaga wannan zaɓe da aka yi referendum ne. Ya kamata masu amfani da addini na ƙarya, masu amfani da yanki na ƙarya, masu amfani da yare na ƙarya su shiga tetayinsu, su tsaya su yi abin da ya kamata wa jama'a, musamman in su zaɓaɓɓu ne, musamman in su zaɓaɓɓu ne. Yawwa, in ma kai ba zaɓaɓɓe ba ne, ka san cewa ire-iren wannan siyasa ta kusan ƙarewa a Najeriya.
To a saura ƙasa da watanni 2 a rantsar da shi wannan zababben shugaban ƙasa, me ake zaton zai bambanta da mulkinsa, duk da dai wannan cikakken ɗan siyasa ne tsantsa wanda ya riƙe mukamai daban-daban, kuma da ake ganin ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da jinin soja kamar yadda aka yi ta gani a baya? Akwai ƙalubale da dama ta fuskar rashin tsaro da tattalin arziki da rashin haɗin kan ƙasa. Ta ina ake ganin zai fuskanci waɗannan abubuwa?
To, wannan tambaya wataƙila da zan so shi zaka tambaya, tunda ni ba Bola Asiwaju Yawwa, a'a, ba ma a matsayina na ɗan siyasa, matsayina na ɗan jam'iyyar APC.
A matsayin ku na 'yan siyasa. Yawwa, na ɗan jam'iyyar APC.
Wato shi shugabanci da kake gani, lalle alal haƙiƙa tana da buƙatan ƙwarewa. Ba shugabanci ba, kowanne abu na duniya da kake gani ya kamata a ce ka san shi kuma ka san ya yake. Yau ka kawo ni gidan talabijin ɗin nan ka ce ne wani abu, ba abin da na sani banda maganar nan da nake yi. To haka kuma ita siyasan nan kanta akwai waɗanda suka santa domin sun jima a cikinta kuma suna da himma a cikinta, because akwai wanda yake jimawa a cikinta amma baya fahimtar yadda take tafiya. To, Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, mutum ne wadda muna kyautata zaton alkhairi a gare shi, domin a can baya ya yi gwamna a jihar Lagos wadda an ga irin shugabancinsa, wanda idan akwai abin da za a kira ce sabuwar Lagos, to Bola Ahmed Tinubu shi ya assasa sabuwar foundation ko turba na sabuwar Lagos, wadda daga baya aka zo aka ɗora a kai. Kuma duk wanda ya sani yanzu ya san Lagos ta yi kyawu, kuma Lagos wata ƙasa ce a cikin ƙasa. To sabili da haka, irin abin da ya yi da kuma irin mutanen da ya kewaye kansa da shi, akwai abin da ake kira wai ba a mugun sarki sai mugun bafaje. To wannan sarki sarki ne wadda ya kewaye kansa da mutane na gari, da mutane waɗanda sun ɗauki shugabanci da dukkan muhimmancin da ake buƙata. To muna gani a idan Allah ya dafa masa, zai taka rawar gani sosai wadda kuma 'yan Najeriya za su yi na'am. Wannan ina ga da ikon Allah babu kokonto a ciki.
Mu kalli shugabancin majalisa da yanzu hankalin 'yan Najeriya ya koma kansa, wannan majalisa ta 10 da take shirin kama aiki a watan Yuni mai zuwa. An ce siyasa is a game of number, wato inda suka fi yawan ƙuri'u nan za su abin. Amma kasancewar an kawo musulmi da musulmi a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki, ta ina ya kamata a ajiye wannan shugabanci na musamman majalisar dattawa da kakakin majalisa, inda na ga arewa maso yamma tana hankoron cewa tunda ita ta ba da gudunmawa mafi tsoka, to ya kamata a bata wannan kujera? Ya za a karkare ko in musulmi ya sake zama mutum na uku?
To wannan tambaya tana da sarƙaƙiya, kuma ka sani shi a rayuwa larura takan sa a ci mushe. Ko da tsari na Muslim Muslim ticket da aka yi na shi shugaban ƙasa da mataimakinsa, ai larura ce ta haifar da ita, wadda kuma idan wannan karni ya shuɗe, za a samu shekaru da dama makamancin hakan bai sake tasowa ba.
To kamar wace irin larura kenan?
A larura misali, A 'yan siyasa an ce Buhari ya gama daga arewa, ana so shugabanci ya koma yammacin Najeriya. Yammacin Najeriya nan babu wanda ya nuna ƙarfi da kuzari da ƙwarewa da karɓuwa wadda za a iya tsaye da shi shugabanci a Najeriya ya samu karɓuwa irin shi Bola Ahmed Tinubu. Kaga musulmi ne. Sannan kuma arewa, kamar yadda ka ce, a siyasa abu ne na alƙaluma. To ba tare da muzanta ko ƙasƙantarwa ba, na sani mutum in ba ya ƙi gaskiya ba ya san cewa dai a arewa musulmai sun fi Kirista yawa.
A nesa ma kuwa.
To tun da haka ne ana lissafi, to yanzu idan aka ba wa Kiristan arewa takarar mataimakin shugaban ƙasa, ba wai fa ba za a yi Kirista mataimakin shugaban ƙasa ba, waye tsayayye wanda ya karɓi ko ina da ko ina? Inda an samu wannan ɗin, wallahi za a yi. Ina gaya maka, wannan harkan ba kawai harka ne na addini ne ga baki ɗaya ba, because ni abin da ke da waye gina masallaci, waye gina coci, kowa kansa yake ginawa. To abin da nake so in gaya maka a nan shine, idan da a ce akwai wani shahararre fitaccen Kirista
a arewacin
a arewa wadda yana da alaƙa da Kano, yana da alaƙa da Kaduna, yana da shi da Adamawa da Bauchi da Gombe da Yobe da Borno da waye, misali ya tashi tsaye yana siyasa da gaskiya, ya samu karbuwa, za a fito da shi. To amma babu wannan ɗin. Idan ka ɗauko mara ƙarfi ka so ka haɗa shi da wancan, zai zama liability wa jam'iyyar APC. Sabili da haka abin da aka yi common sense ne, shi sa an ce maka larura ce. To a gaba can kuma idan an tafi, lokacin da shi mai girma Ahmed Bola Tinubu zai gama tenure ɗinsa, sai ka duba misali, to waye ne a yammaci ɗin kuma musulmi wadda zai yi ƙarfin Bola Ahmed Tinubu a nan 'yan shekaru kaɗan? Kaga abu yana da kamar wuya. Yana da kamar wuya. To saboda haka shi sa na ce maka wannan abu ne wanda yake ba dole ya maimaita kansa ba. Yawa, ai abun lissafi ne, dara ce. To da wannan dai nake karkara bayani na akan wannan zance. Sabili da haka ba an ƙi kowa ba ne, a larura ta kawo kanta. To haka kuma yanzu a shugabanci na majalisa da kake magana, lallai arewa ta tsakiya da kuma ta yamma sun kawo ƙuri'u, kuma yanzu ana neman shugabancin nan. To idan mutum yana son abu, zai kawo dukkan dalilai da hujjoji wadda za ka mai hankali zai iya dogaro a kai. An kawo ƙuri'a biliyan 1 da wani abu, an kawo ƙuri'a kaza, an kawo ƙuri'a, to yanzu ya kamata mu ne ya kamata a saka mana da wannan kujera. Eh, wannan abu ne valid argument ne, abu ne mai kyau, hujja ne, abin da za a iya dogaro ne. A wani ɓangaren kuma, misali idan ana batun maganar siyasan haɗin kan ƙasa, domin kowane ɓangare ya ji ana yi da shi a muhimman mukamai, ya zamanto cewa ba a cire wani sashi ba, domin a tafi tare a tsira tare. To za a iya misali a wani nazari, to ya kamata duk da dai mun san ba mu samu ƙuri'a a wuri kaza ba, duk da mun san ba mu da ƙarfi a wuri kaza, amma domin ƙasa ta zauna lafiya, tunda duk ƙasar muke so, domin ƙasa ta zauna lafiya, gwamnatinmu ta samu karɓuwa, jam'iyyar mu ta ƙara samun karɓuwa, muna ga ya kamata a ajiye wannan shugabanci na majalisa a wuri kaza. Ai ita gwamnati tana da abubuwan bayarwa da dama wanda za ta saka maka domin ka ba da ƙuri'a. Idan ka ɗauki mukami ka bani, ai ni ka biya. Kuma aiki na ya musamman yanzu a aikin majalisa ba aikin dokoki ba ne? To shikenan, to dokar za ka yi ta yin nagarin ku ne? To ai da ƙasa za ka yi, ko ba haka bane? To a sai ko tun da na ƙasa ne, in har misali moriya ne, idan Allah ya sa ya kai mu 29 ga watan Mayu aka rantsar da shugaban ƙasa sabo fil a leda, idan ya ga dama sai ya ba wa mara kunya.
Sai ya yi abubuwan da ake zaton mai girma shugaban ƙasa Buhari misali zai yi wa Kano, zai yi wa kaza kaza, bai yi musu ba, sai ka ga an zo an yi musu a zamanin da misali ba lokacin suke tsammani ba. Domin ita siyasa tana da wannan, ai lokacin da kake kai kana so kowa ya karɓe ka. To sabili da haka, kar mu yi mu mai da abun na ƙashin kanmu, mu dubi al'umma. So idan gwamnati tana so ta saka maka da ƙuri'an da ka bayar, wallahi ba da mukami ne kawai za ta yi ba.
To, har da aikace.
Akwai abubuwa da dama wanda za ta yi wanda za a kwammace ma gara ma da ba a baka mukamin ba. Amma kuma wannan maganganu da ake yi hurumi ne na su 'yan majalisan su kansu su duba abin da zai fi dacewa. Ita ma jam'iyya da shi shugaban ƙasa shi ma yana da faɗa a ji a cikin wannan harkar, domin a ga yadda za a yi, ko ba komai tun da muna cikin tarayya ne. To tarayyar nan bai kamata a bar waɗansu su rinka kuka a tsawon lokaci ba. Ya kamata dole a rinka samun wasu damarmaki wadda ko da ba ya zamanto dole ba, ya zamanto cewa waɗansu ana share musu hawaye. Idan ana share musu hawaye, to shi ne zai sa kowa ya ji yana da nasaba da ƙasan, kowa kuma ya je na son ƙasan. Amma idan kullum yawa aka wayi gari, kullum mutumin da kake take shi, kake take shi, kake take shi, to ai sai ta haifar da rigingimun da baka tsammani. Sai a yi shekara 4, a yi shekara 8 ana ta rigima. Ko gwamnatin nan da ta zo, ai kaga kusan duk shekarun da aka yi, ai kaga a cikin rigima aka kare su.
Lallai a rigima aka kare.
A cikin rigima aka kare su. An yi ta kunna wannan, an kunna wannan. Kuma ko da gwamnatin baya can ma da aka yi, lokacin da aka yi yan Niger Delta, kaga aka yi ta rigingimu na yan aware na Niger Delta, arzikinmu ne, mayi namu ne, sai mun yi resource control, sai an babu mayin mu. Allah ya taimaka dai aka samu aka shawo kan wancan matsala a wannan lokaci. Sanda Yar'adua ya zo, Allah ya bashi basira, ya ka hanyar da aka samu sauƙi. Wannan gwamnati ta zo ta gaji Boko Haram, sannan kuma aka kunno Biafra.
Sosai kuwa.
Aka yi ta yi, aka yi ta yi.
Bindiga kuma.
Wannan wutar ta yi kamar za ta ci ƙasa. Allah dai a cikin ikonsa nan ma aka samu sauƙi. Sannan ga 'yan bindiga wanda a sai ka rasa ta yaya za ka yi ka fassara abin ɗin. Sai ka rasa ta yaya za ka yi ka fassara abin. Amma lokaci zai zo wanda za a gano tushen wannan al'amari, insha Allah.
To ranka daɗe, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe kuma kwamishina a ma'aikatar Revenue Mobilization Fiscal and Allocation and Fiscal Commission, wato Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wadda muke tattaunawa akan zaɓukan Najeriya na 2023 da kuma abubuwan da suka biyo bayan zaɓen. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora daga inda ya tsaya. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma muna tattaunawa ne da tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe kuma kwamishina, shugaban kwamiti kuma mai lura da albashin 'yan siyasa da kuma zababbu a Najeriya a wannan ma'aikata ta Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, wato Honorable Kabir Usman Kukan Daka. To ranka daɗe, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Akwai batutuwa da dama, musamman akan abin da ya shafi Wannan rantsar da shugaban kasa da har ita rundunar tsaro ta DSS ta fito ta gasgata cewa da gaske ne akwai masu ƙoƙarin kawo katsalandan domin su ga cewa ba a yi wannan rantsuwa an miƙa wannan mulki ba. Har ma ana ganin kamar a jam'iyyar Labour tana da hannu a ciki, bayan da ita gwamnatin tarayya ta ayyana kalamanta a matsayin treason, kamar cin amanan ƙasa da jam'iyyar ke yi wajen tunzura al'ummar ƙasa su fito su yi bore. A ya ka kalli wannan tirka-tirka da tun lokacin da aka fara?
To, a batun maganan wannan zaɓe da ya gabata wadda aka yi, ina ga bayan gwamnatin tarayya ta iyakacin nata ƙoƙarin domin a samu nasarar wannan zaɓe, hatta ma ƙasashe na ƙetare sun ba da nasu gudumawa, kuma akan gayyace su domin su zo su duba sahihanci ko ingancin zaɓuɓɓuka da aka yi, wanda kuma na tabbatar da wayannan hukumomi da na cikin gida da na ƙetare, ban yi zaton akwai wadda zai fito da wani ƙorafi mai ƙarfi wadda zai nuna cewa zaɓen nan ba bisa gaskiya aka yi shi ba. Matsala da yake tattare da wannan rigima da kake gani shine da dama mutane ba sun ɗauki siyasa waje ne na bautawa al'umma ko a al'umma aiki ba. Da dama suna shiga siyasa ne suna ga kamar wata dama ce wadda za a je a azurta kai. Sabili da haka, wadda bai samu daman ba sai ya fara neman ina wuta a fada.
To, subhanallah.
Amma idan mutum burin wa ƙasa aiki ne, idan ɗan kishin ƙasa ne, idan ka nemi abu baka samu ba, wanda ya samu sai ka haƙura masa. Najeriya nan ai tafi ƙarfin kowa. Tun yaushe ne muke tahowa ne? Yau shekaru 60 da nawa?
Lallai kuwa.
Shugabannin nawa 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 aka yi? Tun wani baya sa wando Najeriya aka yi mata shugaba, har wani ya yana sa wando ya zama shugabanta, kuma gobe ma wani ne zai zama shugabanta. To idan an yi haƙuri, ai kowa zai iya zama shugaban nan, amma ba ta hanyar ƙarfi ba, ta hanyar doka da oda. Kuma abin da zai baka mamaki, in banda irin wannan ƙasa irin tamu, yaushe ne misali akwai ƙa'ida da aka ce na yin zaɓen nan, wa zai shiga zaɓen, yaya za a yi zaɓen, ko ya za a gudanar da shi, kuma duk hanyoyin nan an bi su. Aka yi firamare a jam'iyyar ka zama ɗan takara, wani bai ce a'a ba, haka ma wancan shi ma. Sannan aka zo aka yi zaɓe, wani ya ci, ka ce ba haka ba. To da haka za a yi demokuraɗiyyar? Ai akwai tsari a dokan zaɓe wadda ya nuna cewa idan aka yi zaɓe baka samu nasara ba, kuma a nasarar nan kana ga kamar an zalunce ka ta wani ɓangare ta wajen gudanar da zaɓe, ka garzaya ka tafi kotu. Kotun nan sai ta duba ta gani, ta karɓa maka haƙƙinka in kana da shi. Ko ba sau ɗaya ba sau biyu ba an karɓi kujeru a kotu.
An karɓa.
An karɓa. To sabili da haka ya kamata 'yan Najeriya zamanto suna da ƙarfin gwiwa akan tsarin shari'a namu.
To amma sai dai wani hamzari ba gudu ba, ana ganin cewa duk da ana karɓan kujerun gwamnoni, ba a taɓa, tarihi bai nuna an soke zaɓen shugaban ƙasa ba.
To ai masu shari'a masu hankali ne. Akwai abubuwa, akwai alƙaluma da ake duba su wadda sai sun yawaita ko sai an samu matsalar nan ya yawa kafin nan a ce wannan zaɓe an samu matsala da shi ko an soke shi. To kai da ka kai kuka kam, to ka bari alƙalin ya ba da hukunci mana. Sannan kuma yanzu idan ka tafi kan layi ka je kana neman tada husuma, yancin ɗan ƙasa ne misali ya yi zanga-zanga, amma akan abin da constitution bai ce masa
yana da zaɓi ba.
Yana da zaɓi ba.
Yau idan misali gwamnati ta ce mun ƙara kuɗin man fetur, ɗan Najeriya sai ya hau kan kwalta ya ce bai yadda ba, because babu dokar da ta ce in an ƙara ɗan Najeriya ya tafi kotu. To amma zaɓe an ce idan aka yi zaɓe, idan baka gamsu ba ka je kotu. To kaga fa abun mamaki ne, mutane ne masu hankali kuma suke tunanin cewa su masu ilimi ne, sannan an yi zaɓen baka samu nasara ba, kuma ka kai ƙara, kuma ka hau kan kwalta kana zanga-zanga. To da wani zaji hukuncin kan layi za a amfani da shi ko hukuncin ɗakin shari'a?
Lallai kuwa.
Saboda haka ya kamata mu rinka mutunta dokokinmu, musamman shugabanni. Shi shugabancin ƙasar nan ba wani abu ne wani wajibi, ko yin gwamnan nan ba wani abu ne wajibi wanda sai ka yi ba. Idan wani yana yi, ya sauke maka nauyi, ya sauke maka damuwa. Kuma mutum kowaye ma saukan zai yi. To ka yi ka sauka, ba ka yi ba, duk ina ce an dawo abu ɗaya ne.
An dawo abu ɗaya.
To me ne a ciki? Ba wani abin tada hankali wadda dole dole a ƙasar nan ko amma ko ina ka ce sai ka shugabanci. Shugabanci wanda bai san shi ba ne ma wallahi ke neman sa. In dai shugabanci na gaskiya za a yi, wallahi shugabanci ba abun nema ba ne.
Gaskiya ne.
Ba abun nema ba ne.
Gaskiya ne.
Amma wanda kaga ya matsu, to ba na gaskiya yake so ya yana da wata manufa irin nasa.
To Allah ya
To saboda haka wannan ai shirme ne da rashin hankali ya zo. Kuma ita hukuma da ka faɗa, wadda take kake cewa tana ta yi bayanin cewa akwai mutane wadda suke so su yi zagon ƙasa, ni a zato na ba bayani ya kamata su ce mana akwai wanda suke so su yi zagon ƙasa ba. Dama ai kowa da aikin da aka tsara masa a cikin tarayya. Idan har akwai waɗanda bayanan sirri sun nuna cewa gashi gashi gashi, to bari za a yi sai lokacin da suka aikata ta'annati, ko kuma a'a, yanzu ne ya kamata kowa ba a fara gurfanar da shi, ya gane cewa a fara cewa ana hangensa.
Ƙwarai kuwa.
Although aiki na sirri ba za a fito fili a ce ga mataki, ga mataki, ga mataki da za a ɗauka ba, amma ya kamata na farko ƙasa akwai bin doka da oda. Na biyu, a gane cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka. A yanzu ba ga shugaban ƙasan Amerika tsoho ba, Donald Trump, ba ga shi an gurfanar da shi gaban kotu ba?
Sosai kuwa.
Ka taɓa tunanin haka misali?
Kuwa, ƙwarai.
To duk wanda ya karya doka ya kamata a yi masa hukunci. Muddin idan ba za a koyi hukunci wa mutane ba, mutum komin girmansa, to akwai lokacin da za a zo ƙasar ba za ta zaune ba. Kowa zai fito da iskanci kala-kala, kuma a yi masa haƙuri. Wancan ma ya fito, a yi masa haƙuri. Wancan ma ya fito, to kowa ma fitowa ne da duk irin iskancin da ya ga dama, kuma a yi masa haƙuri, kuma ƙasa ta lalace. Saboda haka dole ne wanda ya abin da ba a kan doka, ko shi wane ne, a kira, a faɗi sunansa, a kama shi, a fara masa hukunci, a gurfanar da shi gaban kotu. Amma ba sai lokacin da abu ya zo ƙasa tana neman durƙushewa kuma a zo a rasa abin da za a yi ba.
Subhanallah. To mu kalli wannan batun janye tallafi. Ana ganin akwai ƙalubale da dama a gaban shi wannan zababben shugaban ƙasa mai jiran gado wanda zai fuskanta, musamman rashin tsaro da tattalin arziki. Ana maganar janye tallafin mai, ko kuma ba ku ƙara albashi ba watakila da za a tunkari wannan. Duk da dai na ji ministan kuɗi ta ce eh, lalle an tanadi waɗansu kuɗaɗe da za a riƙa rabawa mutane, amma a sau da dama irin wannan akan ga inda rijiya ke ba da ruwa kuma guga ta zo ta hana. Shin ba gara a bar wannan tallafi ta yadda kowane ɗan Najeriya zai ji, zai gane wato a tallafin da gwamnati take masa kai tsaye ba?
Wato Umar, abin da zan gaya maka shine, Najeriya nan da Allah halicce mu a cikinta, kashi 99 mu azzalumai ne.
99.
Mu azzalumai ne. Muna zaluntan kanmu, kuma muna ganin sakamako, kowa yana ji a jikinsa.
Haka ne.
Shi subsidy ai tallafi ne wadda gwamnati take bayarwa domin 'yan ƙasa su samu sauƙin rayuwa.
Haka ne.
A ƙasashen da suka ci gaba wadda muke kwaikwayon su ma, ai babu irin tallafi da ba sa bayarwa. Akwai ƙasar da saniya da kake gani ana mata tallafin aƙalla $1 a kowace rana. Duk mai gona da yake da shanu misali, kowace saniya tana da tallafin misali $1.
Me hikiman haka?
To, yawwa.
Idan kana da shanu 1000 ko 3000 ko 4000, misali, kana samun tallafin dala 3,000 ko dala 4,000, kaga zai rage maka na nauyin ɗawainiyar ciyar da su da shayar da su da ba su magani. Sannan a ƙarshe, a maimakon a ce ka kiwata wannan saniya da ribanka, in ka kai ta kasuwa za ta kai 100,000, amma domin tallafin da aka samu, misali in ka kai ta kasuwa ba za ta wuce 60,000 ba. Haka nono, idan nononta, domin tallafin da ake samu, idan litanta, in ba tallafi, litan nono ɗaya zai kai misali ₦1,000 ne, amma idan gwamnati ta tallafa sai ya dawo 400. Wa aka taimaka? An taimaki ɗan ƙasa domin ya ci nama a cikin sauƙi, ya sha madara a cikin sauƙi. Har a yau misali a Ingila akwai tallafi da ake bayarwa na madara da wasu kayayyaki na jarirai na gidan da aka yi sabon aihuwa. To, kowane irin ƙasa da irin tallafin da take bayarwa, amma mafi akasarin ƙasashe ana ba da tallafi akan abubuwan da ya shafi noma domin kar a bar manomin da nauyin noman gabaki ɗaya.
Shi ma ya zo ya sake tsanantawa.
Sai ya tsananta wa talaka. Idan ka bar ni babu tallafi, idan na gama shekara ta ƙare, na yi komai da komai, na kawo buhun shinkafa, sai in yi lissafi, buhun shinkafan nan ya kamata ₦60,000 ne ya kamata in sai da shi in har zan ci riba baɗi in sake yin noman nan domin 'yan ƙasa su ci. Amma idan aka samu tallafin taki, aka samu tallafin abin feshin wannan, aka samu tallafi na tarakta da sauran kayayyakin aiki, a maimakon buhun shinkafar na ya tafi kasuwa a 60,000, sai ya tafi kasuwa a 30,000. Sai mudun shinkafa misali a maimakon ₦1,000 sai da ₦200 ko 300. Kaga ɗan ƙasa zai ci, zai ƙoshi. Shine riban gwamnati. Idan ɗan ƙasa ya ci ya ƙoshi, to za ka samu husuma tana raguwa. Ka je ka ga duk inda ake bala'i ko ake masifa, za a ga mutumin da ya wuni bai ci bane.
Tabbas.
To, subsidy yana da amfaninsa a cikin tattalin arziki, amma baƙin ciki, kamar da na ce maka, 99% ba mu da imani ko ba mu da gaskiya. Yawanci abin da ake rubuta wa gwamnati da sunan subsidy na mayi ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. A wasu ƙauni, wasu labaru da ake samu, idan ni ina cikin hukumar nan ina aiki, ko ba dole abin da nake faɗi ya zamanto gaskiya ba, shati faɗi ne, amma dai biri ya yi kama da mutum. Yanzu in ina son ka, sai in cika takardu na boge, ka kawo mayi kaza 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 kaza, sabili da haka ya kamata a biya Malam Umaru, a bashi, a biya shi kuɗin subsidy na wannan da aka yi, a biya shi miliyan 100.
Ba man kuma.
Sai a maka kyautar miliyan 100 akan takarda, kuma ka je ka karɓi kuɗi. Kama cire ma wannan abin da watakila baka gani ko baka san maya ake yinsa ba, kamar shi na fetur. Yanzu misali ka ɗauka, ba ga taki ba. Ai gwamnatoci sun yi ta ƙoƙari tun a zamanin soja ma, ba lokacin demokuraɗiyya ba, a taki, a gwamnati ta sayi taki misali ₦3,000 ko ₦5,000, a ce to gwamnati ta ɗauke wani nauyi a sai da takin nan ₦3,000 manoma. A ƙarshe 'yan kasuwa ne suke baza hannayensu, misali daga Gombe har Taraba, daga Taraba har Borno, daga Borno har Sokoto, suna nan sai su yi wani tsari da yaransu da kuɗinsu da ma'aikata na hukumar gona da su ake haɗe baki. Daga an yi biki, gwamna ya ce taki mun ba da shi a rahusa a ₦3,000. Idan aka yi biki aka watse, gwamna ya koma ofis, sai kuma ma'aikata su koma cin amanan ƙasa da 'yan siyasa, sai a ɗauki wannan takin sai a sayar wa 'yan kasuwan nan a ₦3,000 uku ɗin. Su kuma sai su maida shi kasuwa su sayar wa manomi a ₦8,000. Kaga wadda aka yi don shi bai samu ba. To, ire-iren waɗannan abubuwa da dama, ko Kuɗaɗen noma da kake gani da tallafi da aka bayar na kasuwanci a wannan gwamnati na su COVID-19 da sauransu da sauransu, wallahi in za a je, in za ce za a yi ƙididdige a bincike, bai wuce kashi 1 ne da waɗanda ya kamata su samu waɗannan kuɗaɗe suka samu ba. Kashi 99 manoma ne na littafi, ko manoma ne na Abuja, ko manoma ne na inda suke, ko mutum kawai yana Central Bank. Maimakon a ɗauki wannan facility ko loan facility da za a ba wa manomi ya je inganta wannan, mutum sai ɗauka biyo ɗan uwansa ko ya ɗauka biyo kansa. Duk da za a yi bincike, ai za a sha mamaki. To sabili da haka, a cire subsidy ko tallafi a man fetur gaskiya yana da matuƙar illa a rayuwar 'yan ƙasa. Yanzu ka duba, a ce maka tirela tana shan diesel, misali kamar daga Gombe a ce maka za ta tafi Lagos, ana batun maganan kusan man miliyan 1 ko miliyan 2 ake sha. To wannan fa za a ɗora shi akan kuɗin kaya ne. Kaga kayan nan, waye mai sayansa?
Talaka.
Talaka. Fiye da kashi 80 na masu sayan talakawa ne. To wannan fa abu ɗaya ne.
Shi ko mai kaya zai ƙara don ya ci riba.
Zai ƙara don ya ci riba. Kuma wannan fa abu ɗaya ne kawai na rayuwa, walau omo ne ko sabulu ne ko shinkafa ne. To idan ka tattara jimlan waɗannan abubuwa kaf ka ɗora shi akan talaka, sai ka ga talaka ya ruguje, ba inda yake. Shi sa yanzu duka gidajenmu ba yanda suke. Ba ƙaramin wahala ake sha a ƙasar nan ba, amma da yake Allah ya yi wa 'yan Najeriya baiwan haƙuri, halin da muke ciki inda a Turai ne, to da ba ƙaramin tashin hankali mahukunta za su gani ba. Amma muna da juyayyar fahimta na tawakali. To saboda haka shikenan, kowa ya haƙura. In an yi magana sai a ce Allah ba mu ikon saya. To ko ya kai, akwai ranar da ikon sai kullum ikon sayan naka baya yake karawa. Yanzu idan da yanzu abin tausayi, ka ɗauki 'yar leda ka shiga kasuwa, ko ka ɗauki yanzu idan ka tafi kasuwa a kowane sati, in kana da ɗan hali, in ka tafi kawai abin da za ka ci kusan na satin ko abin da ba zai wuce kwana 10 ba, sai ka yi lissafin sai ka kashe misali 100,000. In kai ma'aikaci ne, a wata misali 300,000. To salarinka nawa ne? Sannan ina kuɗin haya, ina kuɗin ruwa, ina kuɗin shara, ina kuɗin mayin mota, ina kuɗin asibiti, ina kuɗin makarantar yaya? Kaga ai rayuwa. To sabili da haka, wannan tsari na man fetur wadda lalle na ji shugaban ƙasa wadda aka zaɓa shi ma ana maganar cewa za a cire, amma dai a duba da hikima a ga yadda za a cire ɗin. In har za a cire ɗin fa, a zauna a yi nazari idan akwai hanyar da za a kawo gyara, a kawo gaskiya, a kawo haskakawa ko transparency, ya zamanto da gaske an kawo yawa, in an kawo lalle ga abin da za a bayar.
tallafin ake
To idan da za a yi haka, wallahi bari tallafin shine abin da ya fi mafi a'ala. Wannan ra'ayi na ne, amma dai kuɗi mai yawa yana silalewa ta hanyar ƙarya da gaskiya, ta hanyar ƙarya da gaskiya. So gwamnati ta zamanto ta fusata, ranta ya ɓaci, abin da take niyya domin talaka ya samu sauƙi, waɗansu ƙalilan sun tare. Kamar yadda na maka misalin taki, 'yan kasuwa manya da ƙanana da jami'ai na ministry na agric misali sun dabaibaye harkan taki, sun hana talaka cin moriyan subsidy. So a ƙarshe dole sai gwamnati ta watsar, ta ce kowa je sai a kasuwa, because abin da take nufi an wargaza shi. To saboda aka kaga harkar man nan a bi a sannu, domin yana da wahala sosai, domin abubuwa da dama sun ta'allaka akan fetur da gas ɗin nan. Kuma duk lokacin da aka cire subsidy nan, yana ƙara bala'i ko yana ƙara tsadan abubuwa. Yanzu ka duba irin kayayyakin gona da ake amfani da injunan ban ruwa ake bayi da shi. To yanzu kana sayan, yanzu ni a matsayina na manomi ina tabbatar maka ina sayan galan ɗaya na fetur, tun da a ƙauye dai galan ɗaya na fetur ₦2,000.
Sosai.
₦2,000 nake saya. To idan ka saya, ka saya, kake ta aiki kake, a ƙarshe idan ka samu wata 4 ko wata 5.
Kana amfani da famfo, janareto, kafin a ce ruwan sama ya faɗi, nawa ka kashe a fetur ɗin? Sannan abin da za ka kai shi kasuwan, in abin da ya kamata a ce ₦5 za ka sayar, abin nan sai ya tafi ₦7 ko ₦8 ko kuma ₦10. To kaga dai a ƙarshe dai dukkan bala'in kan talaka yake koma.
Sai ƙarewa.
To sabida haka a gane cewa talaka a Najeriya, a gane yana da haƙuri, kuma a san mutuncinsa, kuma a san haƙƙinsa. Gaskiya dole a dubi wannan al'amari, a dube shi, a ga yadda za a yi akan talaka bai cutu ba. Magana da kake faɗi na ministan kuɗi cewa za a fitar da tsare-tsare, ko can baya lokacin soja haka aka yi ta yi. Wai zato ake yi, misali shi kenan, ai mota za ta yi tsada, to sai gwamnati ta sayi motoci, sai a ce gashi an zuba motocin. To motar guda nawa ne, kuma shekaru nawa suke yi? Kaga wannan in ana kira abin da ake kira a turanci cosmetic, wannan kawai jambaki ne ko hoda ne kawai, ba gaskiya ba ne. Waɗannan irin ƙanana ƙananan matakai da za a yi, wallahi na ɗan ƙaramin lokaci ne. A da in ka shigo Abuja nan, ai akwai jajayen buses wanda ake kira El-Rufai. Yanzu kana ganin su ne?
Duk sun mutu.
Duka sun mutu. An sake kawo su ne?
Babu.
Ba a sake kawowa ba. To dama idan an akwai ire-iren waɗannan abubuwa, sannan kuma ya zamanto idan za a misali ma a ce to kyauta za a ɗauko ka, to kaga ai ba cinya ba kafan baya. An cire subsidy kuma na an sayi mai ana ba da free ride, kaga ai dan shi ma ba zai yiwu ba.
Dai an gudu ba.
An gudu ba a tsira ba. Sabili da haka dai a zauna a yi nazari mai kyau, a ga ta ina ne shunku ko rashin gaskiya yake shigowa a cikin harkan subsidy ɗin nan, a duba yadda ya kamata mu ga yadda za. Kuma ina zato tun da ma misali kamar shi Alhaji Aliko Dangote, kamar wanda ana ta ikirarin da refinery nasa zai fara aiki ko kusan Disamba ko January, ga shi dai har yanzu bai fara ba. Allahu a'lam, ba a san menene ba. To amma inda shi kansa misali idan aka fara tace man nan a cikin gida, ai wasu abubuwan za su yi sauƙi.
Gaskiya ne.
Za a samu sauƙi sosai. Amma nan ma fa in sun ya ga dama, domin jari hujja ne.
Lallai ko zai iya sayarwa daidai da kasuwar
Za a iya sayar da shi daidai da kasuwar duniya, amma duk da haka ai kuɗin dako zai sauka.
Zai sauka gaskiya.
Kuɗin Inshora zai sauka.
Sauka,
Dole dai akwai sauƙin da za a samu.
Sosai.
Dole akwai sauƙin da za a samu.
To wasu na ganin ita gwamnatin kanta ma ai maimakon wannan kuɗi da ake da suke sulalewa ta subsidy din, ba za a iya gyara waɗannan matatun man a huta da a wannan wahalhalu ba?
To ai na gaya maka baya, na ce maka kashi 99 na Najeriya ba mu da gaskiya. Da ni da kai da waye da waye, duk muna cikin kashi 99 nan.
Lallai kuwa.
Inda a ce akwai gaskiyar nan, ta yaya za a yi waɗannan refineries da muke da su a ce ba su aiki? Ta yaya za a yi kowace gwamnati ta zo a ce wai ana gyara, kullum a rinka zuba kuɗi wai ana gyara, kuma gyaran nan an gagare yinsa, kuma mutanen da suke wajen nan ana kallon su?
Ta kasa.
Wanne irin ƙasa ne mu, tsakani da Allah?
Gaskiya ne.
Wanda ya gagara abu sai a yi waje da shi.
A kawo wani.
Idan za a canja shugaban ƙasa ko za a canja gwamna a shekara 4, to me yasa ba za a canja wani GMD ko wani MD ko wani waye a wani wannan ba? Me yasa wanda ya gagara yin aiki misali ba za a sallame shi ba?
Akwai aiki.
Ta ina ne misali dalilin da za a ce ba abin kunya a cikin wannan al'amari? Engineers na ƙasar waje misali sun gagara gyarawa, namu na gida sun gagara gyarawa. Shin abin tambaya, me dalili?
Lallai babu.
Mahukuntan nan kuma suna zaune ana ganin su, kuma ana ta kashe kuɗin dukiyar ƙasa kamar wadda aka yi wa shugabanni tsafi. Lokacin da aka zo gwamnatin Buhari nan aka fara cewa ai an yi kaza, ai Kaduna ta fara bada mayi, ai an yi kaza, fata abin shiru kake ji, malam ya ci shirwa. To yaushe ne za mu zauna mu ce kullum da abin ƙasar waje muka dogara? To dalilan kashe wa'annan refineries shine ba wa dama wa waɗanda suke da haƙƙin tace man fetur ɗin nan a ɗauki mai a kai waje. Yau duk Najeriya wadda ya ce maka ya san man da ake fitarwa a waje, crude oil na Najeriya da ake rawa, wallahi ƙarya yake. Sannan ka ɗauki abu misali, kai ne ka ɗauki Buhun gyaɗa miliyan 1, sai ka kai Bature ka ce ya je ya gurza ta ya kawo maka man gyaɗa. Kuma shi kenan in yayi ya ce maka ya kawo maka lita miliyan 1, lita miliyan 500 ne, shine abin da gyaɗan ka ya ba. Kaga akwai gaskiya ne a ciki?
A babu.
Shi kansa wani munafuci ne. Amma a idanunka kana gani an tace, an yi abu kaza, kana irga ka san mene, amma an ɗauke ka, an ɗauki wannan abu an kai shi wajen wani, wannan ɗinnan shine zai tace, sannan ya ce maka ga abin da ya tace. Ina za ka samu gaskiya kuma a hannun Bature? Domin Bature yana da gaskiya a ƙasarsa, amma akan harkar tattalin arziki shi fi kowa zalunci. Bature bai da gaskiya akan kuɗi, ya fi kowa rashin gaskiya.
Subhanallah. To a ƙarshe, ranka daɗe, an yi ta samun ƙarin jihohin da suke da wannan arzikin man fetur, har ma a arewa, jihar Kogi, jihar Gombe, Bauchi, ga ma Nasarawa, yanzu ana magana Sokoto. Wannan gano rijiyoyin mai, har ma na ga jihar Kogi ta fara karɓan kashi 13 ɗin nan na kuɗaɗen wato jihohi masu arzikin man fetur. Wannan wasu na ganin kamar ci gaban mai haƙar rijiya ne, ga arzikin amma kuma wahala tana karuwa ga talaka, musamman masu bore a yankin Neja Delta da ake ganin ga arzikin amma talakawan wajen sun fi ko'ina talauci. Ana gudun faruwar haka a jihohin arewa inda ake ganin ga talaucin kuma za a iya kashe harkokin noma kuma ba.
Malam Umaru, ai fama da arziki ya fi fama da tsiya. Fama da arziki ya fi fama da tsiya. Mayin nan duka Allah ya bamu shi. Yanzu bari in gaya maka, yanzu dukkan tunda mu ne hukuma da muke aiki akan kasafin wannan kuɗi ko raba kuɗin nan wata-wata wa dukkan jihohi da ƙananan hukumomi na tarayya, yana min ciwo a zuciyana. Misali, za ka ga jiha kamar Delta, kamar Ebonyi, sorry, za ga kamar Delta, kamar Rivers, da Akwa Ibom.
kamar Akwa
Misali, ka ga idan da ƙananan hukumomi da jiha, in an tara allocation ɗinsu, abin da suke karɓa a wata, wata na karɓan biliyan 23
a wata ɗaya ta.
A wata ɗaya. Wata na karɓan biliyan 17 a wata ɗaya. Sannan misali jiha ta kaman Gombe, kaman Ekiti, misali ga baki ɗaya idan ka haɗa da na local government ɗin da na state ɗin, ga baki ɗaya allocation nasu bai wuce biliyan 5.
So, an ninka su sau uku. Kamar jihar Bayelsa ma mai ƙananan hukumomi takwas.
Kaga an ninka misali sau huɗu. Ko kuma idan kai jimlan abin da wata state take karɓa a inda ake da mayin nan, sai ka tara jihohin arewa guda uku ko huɗu, kafin nan jiha huɗu za ta karɓi abin da jiha ɗaya take karɓa. Kaga dole a samu rashin daidaito ko inequality. Haka kuma dole a samu bambancin rayuwa, because wannan biliyan 23 nan, tsakanin ma'aikata da aikace-aikace da sayi wannan, sayi wancan, da saci wancan, ɗauki wancan, a haka ake kashe ta kowanne wata a cikin wannan jiha. Ka gaya min, ya za a yi talauci a wannan waje?
Babu.
Sannan a inda ake karɓar biliyan 2, kamar jihar ka, biliyan 2 ne, biliyan 2 idan ka cire kuɗaɗen salary na ma'aikata da sauran wani abu, da ƙyar misali ake da biliyan 1 ta aiki. Ka duba kuma yadda tsadan ayyuka yake yau a ƙasar nan. To kaga ai dole a samu koma baya, dole a samu ci gaba, ko ba za a samu daidaito a cikin ƙasa ba. Mu Najeriya muna da kishi na bambancin yanki, kuma mu ba ma son junanmu. Ai a ƙasashe kamar a America suna da wani tsari wanda suke kira ko affirmative action. Misali yanzu kamar mu yanzu da Najeriya ƙasa ce ta gaskiya, ana son zaman lafiya, ana son zaman wannan, da ba don bambance-bambance ba, za a duba a ce to yanzu misali a ɓangaren arewa, ina ne da ina da ina ne waɗanda suka fi muni, wadda tattalin arzikin ƙasansu bayi da kyawu, sai a ba da rinka ba da wani kuɗi na musamman. Kamar yanzu misali yadda aka yi North East Development Commission.
Eh, na'am.
Ka gane? To misali kamar wannan, Sai a rinka zuba kuɗi a North East Development Commission, kuɗi mai yawa, ba kamar abin da ake bayarwa yanzu ba. To a ga yaya za a yi a gina North East din. To amma wannan ma fa ba wai an yi shi don ana tunanin a gyara rashin daidaito ba ne. Just an yi ne domin issue da Boko Haram. So inda ba a samu Boko Haram ba, inda ba a samu Boko Haram ba, da ba za a yi ba.
lalata,
To amma a ƙasashe da dama wadda idan ni ba ni da ƙarfi, kai kana da ƙarfi, ai ya kamata mai ƙarfi ya taimaki mara ƙarfi.
Eh, haka ya kamata.
Kuma abin da ake samu a wajen ka, nima a giggina shi, a yi abin da za a iya samu, so nima zan kawo nawa gudumawa. Yanzu yau inda a ce an ta, yanzu kana gani kusan duk masana'antu a Najeriya kusan duka a Lagos ake yin su. Kowa in ya zo Lagos, kowa in ya zo, cibiya ne na kasuwanci. Sannan kuma akwai ruwa, akwai yanayi mai kyau na ruwan sama, babu zafi sosai. Lalle masana'antu ko karafuna suna son irin wannan yanayi. To amma da misali abu ne za a mai da hankali, a to ai ya kamata yanzu fa duk wani sabon kamfani, misali ko ya je Kano ko ya je Kaduna. Idan kana fitowa daga Lagos a mota kana shigowa arewa, idan aka baka isa ka ce ga irin yawan trailer da take shigowa ba.
Gaskiya ne.
Kuma kaya ne ake ɗauko su. Idan an ce maka arewa ko cikin Najeriya ake kawo, wallahi za ka ce ƙarya ne, har da Kamaru da Chadi da ina da ina da ina, domin yawan abin da suke. To a sai ko in haka ne, to da ya kamata a yi wani abun sai a dawo da shi tsakiya, ko da ma a rage kuɗin transport.
Eh, lalle kuwa.
To amma kowa ya tashi misali Lagos, ko babu mai tsawatarwa, babu kuma wani policy na ƙasa wanda zai ce kai ya kamata mu rarraba abubuwan nan. Duk da dai jari hujja ne, mutum yana da dama da yi abin da yake so, amma gwamnan policy yana iya karkata akalan tunanin mutane. A to yanzu duk in za a abu, misali a yi a Kaduna ko a yi a Kano, Sokoto, misali a yi a Gombe, ana rarraba abin da zai iya yiwuwa a wannan waje.
A rarraba,
So ba dole sai an ɗauko shi daga Lagos a kai Maiduguri ba, sai a ɗauko shi daga Maiduguri a kawo Bauchi, a ɗauko shi daga Kano a kawo Bauchi ko a kai Yola. Bai fi sauƙi ba? Bai rage kuɗin transport ba?
Ya rage.
Eh?
Amma duk ba za a yi
To amma duka ba za a yi ba, sai a ce kawai ita ce cibiya. To tun da ba a samu wani kyakkyawan tsari ba, ya kamata a samu wani tsari. So man fetur ɗin da kake magana, a yi ta samunsa. Idan aka same shi, na farko ɗan arewa zai ɗaga kansa a cikin Najeriya. Abin da ake masa gori na cewa shi almajiri ne, shi kaska ne, kawai tsotsan jini yake yi. To idan duka aka samu mayin nan, kaga bai ce maka kaska ba zai ƙara gaya maka ba, mai cewa baka da komai ba zai ƙara ce maka ba. Idan misali Niger Delta tana da arzikin mai, Lagos ko ƙasashen Yarba suna da arzikin masana'antu, sannan kuma arewa ta samu arzikin mai bila adadin da arzikin gwal. To idan wallahi aka yi yanzu misali, ai an mai da hankali a gwal ɗin da yake Zamfara da wayannan jihohi namu na wannan, shi kansa ya fi arzikin mai.
Gaba ɗaya.
Ya fi wallahi.
To ranka daɗe, lokaci ya yi mana halinsa. Mun ɗauko maudu'in da ya kamata mu faɗaɗa shi sosai, amma abin da Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu. Wataƙila nan gaba za mu zo mu sake duba abin da ya shafi rabon arzikin nan da ya shafi ma'aikatar ka ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda tattaunawa nan ta kasance. Kamar yadda Bahaushe kan ce dai laifin daɗi karewa. To anan za mu dasa aya kuma mu ji halin zamu shirin tare da wato tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe, kuma kwamishina, kuma shugaban kwamitin kula da rabon albashi ga zababbu da 'yan siyasa a Najeriya, ƙarƙashin hadda masu shari'a ƙwarai da gaske a Najeriya, a wannan hukuma ta Federal Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, wato Honorable Usman Kabir Usman Kukan Daka. To masu kallon mu duka-duka, a madadin bakon da kuma ma'aikatanmu na sashen Hausa da suka sanya hannu har wannan shirya kan kama, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Mu kasance lafiya, ma'asalam.